An karrama mutane shida 'yan Najeriya a jamhuriyar Nijar. Gwamnatin tarayya ta dakatar da sufurin jiragen ƙasa hanyar Abuja zuwa Kaduna har sai an kuɓutar da duk waɗanda 'yan bindiga suka yi garkuwa da su. Majalisar Dattawa ta gana da hafsoshin tsaro kan matsalar tsaro da ƙasar ke fuskanta. A labaran kasuwanci da masana'antu, hukumar kula da zirga-zirgar jiragen sama ta Najeriya ta ce ta fara gudanar da bincike kan tattalin arzikin kuɗi da sauran kamfanin jiragen sama guda takwas na cikin gida. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, shugaban ƙasar Ghana ya yi nuni da cewa ya kamata ƙasashen Afirka su fara samun diyyar mulkin mallakar da aka yi musu. A labaran wasanni, Najeriya ta gaza shiga wasan ƙarshe a tseren mita 100 a gasar ƙasashen renon Ingila da ke gudana. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin shirin labarai na gidan talabijin na Standard Voice, wanda ni Abdulmajid Badamasi Anka zan gabatar muku. Domin murnar zagayowar ranar samun 'yancin kai da aka gudanar a ranar 3 ga watan Agus, jamhuriyar Nijar ta karrama wasu 'yan Najeriya shida da suka hada da mataimakan shugaban ƙasa na musamman, 'yan kasuwa da gwamnonin jihohi kan lambar yabo sakamakon irin rawar da suke takawa wajen inganta dangantaka tsakanin ƙasashen biyu. An keɓe ranar ne domin tunawa da 'yancin kai daga ƙasar Faransa a shekarar 1960, kuma tun daga shekarar 1975 aka amince da ita a matsayin ranar dashen itatuwa, yayin da ake dasa bishiyoyi a faɗin ƙasar domin taimakawa yaƙi da kwararowar hamada. Ga Samira Ibrahim ɗauke da ƙarshen rahoton.
Da yake bayar da kyaututtukan, Shugaba Muhammad Bazoum ya ce ƙasarsa ta ɗauki Najeriya a matsayin ɗaya daga cikin makusanta da ƙawayenta. Waɗanda aka karrama daga fadar shugaban ƙasa sun haɗa da babban mataimaki na musamman ga harkokin cikin gida ga shugaban ƙasa, Sarki Abba, da magatakardan ofishin shugaba Buhari, Ambasada Lawal Kazaure. 'Yan kasuwar da suka samu karramawar sun haɗa da Alhaji Aliko Dangote, shugaban kamfanin Dangote, da Abdulsalam Rabi'u Buwa, shugaban kamfanin Buwa, da gwamnonin jihar Jigawa Alhaji Badaru Abubakar da takwaransa na Zamfara Muhammad Bello Matawalle. A cikin jawabi daban-daban da shugaban ƙasar ya karanta, Shugaba Bazoum ya yaba da ƙoƙarin 'yan Najeriya akan rawar da suka taka wajen ƙara fahimtar juna a tsakanin ƙasashen biyu da kuma matsayinsu na wakilan ci gaban zamantakewa da tattalin arziki. Shugaban ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar APC kuma gwamnan jihar Kebbi Abubakar Bagudu na ɗaya daga cikin waɗanda suka halarci bikin. A wani labarin kuwa, an karrama gwamna Muhammad Bello Matawallen Maradun saboda gudunmuwar da yake badawa kan sha'anin tsaron ƙasar Nijar. Shugaba Bazoum ya ce jamhuriyar Nijar ta karrama gwamna Matawalle ne saboda irin gagarumar gudunmuwar da ya bayar wajen tabbatar da tsaro a kan iyakokin ƙasa da kuma ta'addanci, wanda ya taimaka wajen tabbatar da tsaron ƙasar da makwabtan jihohin arewa maso yammacin Najeriya. An bayyana cewa Gwamna Bello Matawalle ne gwamna na farko a Najeriya da ya bayyana damuwarsa ga gwamnatin Nijar kan yadda ake safarar makamai ta wannan ƙasar zuwa jihohin arewa maso yammacin Najeriya, ciki har da jihar Zamfara. Gwamna Matawalle ya taimaka wa jamhuriyar Nijar wajen kama wasu mashahararrun dillalan makamai da albarusai sama da 40 a cikin jamhuriyar Nijar waɗanda ke da nufin kai kayan Najeriya. Ƙarshen rahoton kenan, Samira Ibrahim, labaran SVTV.
To a gaida Samira Ibrahim. Babban kwamandan rundunar ta 82 a Najeriya, Major General Taoreed Lagbaja, ya karrama sojoji huɗu da ke aiki a sashensa saboda ƙwazon da suka nuna yayin gudanar da ayyukansu. Sojojin da aka girmama sun haɗa da Staff Sergeant Ahmadu Simo da Sergeant Oyinbo Emmanuel da Kofur Imbanasu Ishaq da kuma Private Ibrahim Lawal. Su ne waɗanda aka karrama a yayin wani taron da aka gudanar a ranar Talata 2 ga watan Agus a Abakpa Cantonment na Enugu, inda kowannensu ya karɓi sabon babur da kuma wasiƙun yabo daga babban kwamandan. Ga Sumayya Dosara ɗauke da ƙarshen rahoton.
A lokacin da yake gabatar da jawabin ga sojoji, Manjo Janaral Lagbaja ya bayyana yadda suka gudanar da ayyukansu a matsayin abin a yaba ne kuma abin koyi, inda ya ƙara da cewa Jajircewar da sojoji suka yi wajen tabbatar da tsaftar sassa daban-daban na sashen rundunar da aka ba su ya taka rawar gani, kuma ya yi kira ga sauran sojojin rundunar da su yi koyi da halayen waɗanda aka karrama. Babban kwamandan rundunar ya bayyana cewa babura guda huɗu da aka baiwa sojojin wata alama ce ta nuna godiya ga irin yadda suka yi fice. Don haka ya umarce su da kada su yi ƙasa a gwiwa wajen gudanar da ayyukansu, ko da kuwa suna tunanin babu wanda ke lura da su. An zaɓo kowanne daga cikin sojojin guda huɗu da aka ba wa lambar yabo daga sassa daban-daban na rundunar, kuma an zaɓo su ne bayan lura da yadda suke gudanar da ayyukansu na tsawon wani lokaci. Sumayya Dosar, labaran SVTV.
Majalisar Dattawa ta gana da hafsoshin tsaro kan matsalar tsaron ƙasar nan. Waɗanda suka halarci taron sun haɗa da babban hafsoshin tsaron ƙasa, hafsan hafsoshin ruwa, hafsan hafsoshin sojan sama da daraktan janar na ma'aikatar tsaro ta ƙasa da kuma wakili mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro. Taron na ɓangarorin biyu tare da shugabannin ma'aikata da nufin duba dabarun tsaro na yanzu da kuma tattauna sabbin hanyoyin magance su. Ga Amina Kabir Sarki ɗauke da ƙarashin rahoton.
Da yake jawabi a wajen fara taron, shugaban majalisar dattawa Ahmad Lawan ya ce ƙalubalen tsaro ya daɗe kuma majalisar na fatan al'amura su daidaita. Sanata Lawan ya ce lamarin na da ban tsoro da matuƙar wahala a wannan lokaci, inda ya buƙaci a samar da ingantaccen hanyar magance matsalar, ganin yadda rikicin ke ƙaura musamman a wuraren da shugabannin gwamnati ke zama. Sanata Lawan ya kuma bayyana cewa jami'an tsaro na yin iya ƙoƙarin su, inda ya kira gare su da su ƙara himma wajen yaƙi da matsalar. Da yake mayar da martani, babban hafsan hafsoshin tsaron ƙasar Janar Lucky Irabor ya ce suna iya bakin ƙoƙarin su wajen ganin sun inganta tsaro a ƙasar nan. Ganawar da ake tsakanin majalisar dattijai da hafsoshin tsaron ƙasar na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan da 'yan majalisar dokokin ƙasar suka yi barazanar tsige shugaban ƙasa Muhammadu Buhari idan har ya gaza magance matsalar tsaro da ta addabi ƙasar nan a cikin makonni 6. Amina Kabir Sarki, rahotannin SVTV.
Hukumar kula da gidajen yaɗa labarai ta ƙasa a ranar Larabar da ta gabata ta ci tarar naira miliyan 5 ga MultiChoice Nigeria Limited masu gidajen DSTV da Trust TV saboda watsa shirye-shiryen da ke ɗaukaka ayyukan 'yan bindiga da kuma kawo cikas ga tsaron Najeriya. Haka zalika su ma gidajen talabijin na NTA da StarTimes Limited da kuma Telkom Satellite an ci su taron naira miliyan 5 ga kowannensu. Ga Rafi'a Mai Nasara ɗauke da ƙarshen rahoton.
Hukumar kula da gidajen yaɗa labarai ta ƙasa a cikin wata sanarwa da ta fitar ɗauke da sa hannun babban daraktanta Balarabe Shehu Ilela ta ce ta sanya takunkumin naira miliyan 5 ga kowane gidajen yaɗa labarai da suka hada da MultiChoice Nigeria Limited masu kamfanin DSTV, Telecom Satellite Limited, NTA StarTimes Limited saboda sanya shirin da BBC Africa Eye ta shirya kan ayyukan 'yan ta'adda. An kuma ci Trust TV Network Limited taron naira miliyan 5 kan wani shirin da ta yi akan ayyukan 'yan ta'adda a Najeriya. Yayin da take yaba kafafen yada labarai wajen faɗakarwa da wayar da kan al'umma kan batutuwan da suka shafi ci gaba da abubuwan da ke faruwa a ciki da wajen ƙasar nan, hukumar na fatan yin amfani da wannan damar wajen ba wa masu watsa shirye-shiryen shawara da su kasance masu bin doka da oda na gudanar da ayyukansu. A nata martanin, cibiyar yada labaran ƙasa da ƙasa da ke Lagos, Nigeria ta ce bai kamata hukumar yada labarai ta ƙasa ta ci tarar naira miliyan 5 a gidan talabijin na Trust ba. Rafi'a Mai Nasara, labaran SVTV.
Ƙungiyar Adolescent Girls Initiative for Learning and Empowerment, wani shiri da Bankin Duniya ke tallafawa, ya bayar da tallafin ilimi ga wata yarinya 'yar shekaru 11 mai suna Saratu Dan Azumi mai ilimin lissafi daga jihar Kano. 'Yar makarantar wadda ta kai mataki aji na huɗu a firamare, wacce ta daina zuwa makaranta sama da shekaru guda da ta wuce, ta ce ta samu tushen fasaha ta ne daga malaminta na lissafi. Rahotanni sun bayyana cewa labarin bajintar Saratu a fannin ilimin lissafi da kuma yadda ta iya samar da mafita a fannin lissafi ya yaɗu a shafukan sada zumunta. A ci gaba da faifan bidiyo na hoto, mutane da yawa sun yi mamakin bajintar da ta yi na warware tambayoyin lissafi ba tare da amfani da kakuleto ko sa hannun dabaru ba. Mataimakin daraktan yaɗa labarai na ma'aikatar ilimi ta jihar Kano ya bayyana cewa ofishin aiki na ƙasa ya umarci ofishinsa da ya gano yarinyar tare da shigar da ita makaranta. Wata babbar kotun shari'a da ke zaman kanta a garin Tsafe a ranar Talata ta raba aure tsakanin wani Alhaji Musa Tsafe da jikanyarsa Hajiya Wasila Isa bayan sun haifi 'ya'ya takwas.
Hakan ya biyo bayan ƙarar da hukumar Hisba ta jihar Zamfara ta shigar kan ma'auratan bayan an gano cewa an yi auren ne ba bisa ƙa'ida ba. Da yake yanke hukuncin kan lamarin, mai shari'a Bashir Mahi ya ce bayan sauraron ɓangarorin biyu, kotun ta yanke hukuncin cewa auren ya saɓa wa koyarwar addinin Musulunci. Alƙalin ya ce auren ya saɓa wa tanadi aya ta 73 na surar Alƙur'ani mai girma a cikin Suratun Nisa'i. 'Yan sanda a babban birnin tarayya sun fara kai samame a dazuzzuka da kuma wasu gine-gine da aka yi watsi da su a cikin tsakiyar birnin da kewayenta. Kakakin rundunar 'yan sandan Josephine Ede ce ta bayyana haka a wata sanarwa da ta fitar a ranar Laraba, yayin da take karyata rahotanni game da wanzuwar maɓoyar masu garkuwa da mutane a cikin babban birnin tarayya. Ta ce nan da kwanaki masu zuwa mazauna yankin za su shaida yadda jami'an tsaro ke gudanar da aiki. Samamen ya zo ne sa'o'i 24 bayan da 'yan sanda suka yi alkawarin fara tattara bayanan sirri da kuma kai samame ƙarƙashin jagorancin jami'an tsaro da sauran matakan tsaro. Ta kuma buƙaci mutanen yankin da su faɗakar da jama'a sosai, su natsu, su lura cewa 'yan sanda ne ke bakin aikinsu, su nisanci yaɗa labaran firgita da bayanan da ba su dace ba ba tare da tallafawa 'yan sanda ba da bayanai masu amfani. Ta ƙara da cewa za a gurfanar da duk waɗanda aka kama da laifi a gaban kuliya domin yanke musu hukunci kamar yadda doka ta tanada. Gwamnatin tarayya ta tabbatar da cewa ta aminta da sayan motoci da kuɗinsu ya kai naira biliyan 1.4 ga makwabciyarta Jamhuriyar Nijar domin magance matsalar rashin tsaro. Ministan kasafin kuɗi da tsare-tsare ta ƙasa Zainab Ahmad ce ta tabbatar da hakan a ranar Larabar da ta gabata, inda ta bayyana cewa irin wannan taimakon ga Jamhuriyar Nijar ba sabon abu ba ne. A cewarta, Shugaba Buhari yana da haƙƙin ya tantance abubuwan da ke faruwa tare da bayar da umarnin yadda ya kamata. Ta ƙara da cewa tallafin kuɗin da zai taimaka wajen inganta ƙarfin kare iyakokin ƙasashen biyu da gwamnatin Nijar ta nema shi ma yana da amfani sosai. Gwamnatin tarayya ta dakatar da sufurin jiragen ƙasar hanyar Abuja zuwa Kaduna har sai an kuɓutar da duk waɗanda 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a watan Maris tare da haɗuwa da iyalansu. Ministan sufuri Alhaji Mu'azu Sambo ya bayyana hakan ne lokacin da ya kai ziyarar duba tashoshin jiragen ƙasa na Edu da Kubwa a Abuja. Ya ce gwamnatin tarayya na tura na'urorin zamani zuwa ayyukan jiragen ƙasa a faɗin ƙasar nan domin daƙile irin wannan taɓarɓarewar tsaro. Ga Samira Ibrahim ɗauke da ƙarashin rahoton.
A ranar 28 ga watan Maris ne aka kai wa wani jirgin ƙasan Abuja zuwa Kaduna hari, wanda ya yi sanadiyyar mutuwar mutane tare da yin awon gaba da fasinjoji sama da 60. A ranar Talatar da ta gabata, biyar daga cikin fasinjojin da aka yi garkuwa da su sun samu 'yanci, wanda ya kawo adadin waɗanda aka sako zuwa 37, inda kimanin fasinjoji 35 ne suka rage a hannun ɓarayin. Iyalan fasinjojin da aka yi garkuwa da su sun jagoranci zanga-zanga da dama, suna neman gwamnatin tarayya da ta kawo ɗauki ga 'yan uwansu. Sun kuma nuna rashin amincewarsu da shirin farko na gwamnatin tarayya ta yi na sake buɗe hanyar Abuja zuwa Kaduna. Har yanzu dai gwamnatin tarayya ta ce ba za ta yi sulhu da 'yan ta'adda ba. A wani labarin kuma, hukumar kula da zirga-zirgar jiragen ƙasa ta Najeriya ta dakatar da zirga-zirgar jiragen ƙasa a kan hanyoyin Legas da Abuja da Kano sakamakon rashin tsaro a ƙasar. Manajan daraktan hukumar ya tabbatar da hakan, yana mai cewa matakin ya biyo bayan rahoton yunƙurin sace fasinjoji da suka taso daga tashar Ajaokuta a kan hanyar su ta zuwa Abuja. Ƙarshen rahoton kenan, Samira Ibrahim, labaran SVTV.
Yanzu kuma zan miƙa ku da Samira Ibrahim domin jin labaran kasuwanci da masana'antu.
A gaida Malam Abdulmajid, masu kallon mu sannunmu da kasancewa da ku a sashen labaran kasuwanci da masana'antu na gidan talabijin na Standard Voice tare da ni Samira Ibrahim. Hukumar kula da zirga-zirgar jiragen sama ta Najeriya ta ce tana gudanar da binciken tattalin arziki da kuɗi na sauran kamfanonin jiragen sama guda takwas a ƙasar nan. Kyaftin Musa Nuhu, Darakta Janar na hukumar, a wata hira da manema labarai a Legas ranar Laraba, ya ce manufar ita ce tantance yanayin lafiyar kamfanonin jiragen sama.
Rahotanni sun bayyana cewa adadin ma'aikatan cikin gida da aka tsara ya ragu a makon da ya gabata daga 10, biyo bayan dakatar da kamfanonin jiragen sama guda biyu. Ya ce tuni hukumar ta fara gudanar da bincike mai zurfi kan harkokin kuɗi da na tattalin arziki akan wasu kamfanonin jiragen sama guda uku a ƙasar, yayin da sauran za a yi su daga baya. Yayin da Aero Contractor suka dakatar da ayyukansu don raɗin kansu, hukumar ta dakatar da ayyukan kamfanin Dana Air sakamakon rashin kula da lafiyar jirginsu. Ya ce ragowar jiragen guda takwas da za a bincika su ne Air Peace, Arik Air, Max Air, Green Africa, United Nigeria, Overland, Azman Air da kuma Ibom Air. Shugaban hukumar ya yi tir da mawuyacin halin da masu aiki ke ciki a halin yanzu, wanda ya ƙara taɓarɓarewa sakamakon ƙarancin kuɗaɗen waje da tsadar jirgin Jet A1. Ƙarshen labaran kasuwanci da masana'antu kenan, ni Samira Ibrahim ke cewa mu haɗu wani lokacin.
To a gaida Samira Ibrahim. Yanzu kuma sai a tare mu da labaran ƙasashen ƙetare. Shugaban ƙasar Ghana ya yi nuni da cewa ya kamata ƙasashen Afirka su fara samun diyyar mulkin mallakar da aka yi musu. Ya kuma koka da cewa duk waɗanda suka mulki 'yan Afirka da aka bautar da su sun samu diyya da ya kai fam naira miliyan 20, amma su kansu 'yan Afirka da aka bautar ba su samu ko kwabo ba. Ya ƙara da cewa Afirka ta fara samun diyyar mulkin mallakar da aka yi musu. 'Yan asalin ƙasar Amurka sun karɓa kuma suna ci gaba da karɓar diyyar iyalan Jafanawa da Amurkawa waɗanda aka tsare a sansanonin ɗaurin kurkuku a Amurka lokacin Yaƙin Duniya na Biyu, duk da sun karɓi diyyarsu. Ya ƙara da cewa su ma Turawa waɗanda miliyan 6 daga cikinsu suka halaka a sansanonin taruka na Hitler ta Jamus, duk da sun karɓi diyya gami da tallafin gidaje. Da yake jawabi a wurin taron ƙabilanci, Shugaba Akufo-Addo ya ce ƙasashen Afirka na da diyyoyi da ya kamata a ba su tun da daɗewa, kuma yanzu ya kamata a fara biyan su. Yanzu kuma sai a tare mu da labaran wasanni. Babu ɗaya daga cikin wakilan Najeriya da ya cancanci zuwa wasan ƙarshe a tseren mita 100 a gasar ƙasashen renon Ingila da ke gudana a birnin Birmingham. A zagayen dab da na kusa da na ƙarshe da ɗan Najeriya Godson Onhenubrom ya zo na tara a gasar da ɗan wasan Afirka ta Kudu Akani Simbine ya lashe, yayin da Rohan Brown na Australia ya zo na biyu, inda 'yan biyu suka tsallake zuwa wasan ƙarshe. Favour Ashe ya samu shiga zagayen kusa da na ƙarshe na biyu, amma ya zo na uku, wanda hakan bai isa ya tabbatar da cancantar zuwansa ƙarshe ba. Ferdinand Omanyala na Kenya da Emmanuel Eseme na Kamaru ne suka doke Ashe a matsayin na biyu a gasar. Kuma a wasan dab da na kusa da na ƙarshe na uku, Raymond Ikewu bai iya nasara ba bayan ya zo na bakwai da rashin nasara. Ƙasashen Argentina, Chile, Uruguay da Paraguay sun ƙaddamar da wani shiri na haɗin gwiwa don karɓar baƙuncin gasar cin kofin duniya ta FIFA ta shekarar 2030. Ƙasashen CONMEBOL suna da burin dawo da gasar ta shekaru 4 a gida, kamar yadda Uruguay ta karɓi baƙuncin gasar kuma ta lashe gasar cin kofin duniya na farko na 1930. Uruguay ta doke Argentina da ci 4-2 a wasan ƙarshe na gasar cin kofin duniya a shekarar 1930 a filin wasa na Metodista Stadium Catanauaro. Shugaban CONMEBOL Alejandro Domínguez ya ba da shawarar cewa lokaci ya yi da za a dawo da taron zuwa kudancin Amurka. Ya ce za a ƙara yawan gasar cin kofin duniya, amma gasar cin kofin duniya ta cika shekara 100 ne kawai kuma tana buƙatar dawowa gida. Chile da Argentina kuma sun karɓi baƙuncin gasar cin kofin duniya na 1962 da kuma 1978. Tuni dai ƙasashen Turai, Spain da Portugal suka bayyana aniyarsu ta karɓar baƙuncin gasar cin kofin duniya ta shekarar 2030, inda Birtaniya da Jamhuriyar Ireland Sun janye shawarar da suka yi na neman karɓar baƙuncin gasar da aka ambata baya, tare da karkatar da hankali wajen neman shiga gasar cin kofin nahiyar Turai ta shekarar 2028. Masu kallon mu, duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen labaran, amma kafin in sallama da ku, ga bitar muhimman kanunsu. An karrama mutane shida 'yan Najeriya a jamhuriyar Nijar. Gwamnatin tarayya ta dakatar da sufurin jiragen ƙasa hanyar Abuja zuwa Kaduna har sai an kuɓutar da duk waɗanda 'yan bindiga suka yi garkuwa da su. Majalisar Dattawa ta gana da hafsoshin tsaro kan matsalar tsaro da ƙasar ke fuskanta. A labaran kasuwanci da masana'antu, hukumar kula da zirga-zirgar jiragen sama ta Najeriya ta ce ta fara gudanar da bincike kan tattalin arziki, kuɗi da sauran kamfanin jiragen sama guda takwas na cikin gida. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, shugaban ƙasar Ghana ya yi nuni da cewa ya kamata ƙasashen Afirka su fara samun diyyar mulkin mallakar da aka yi musu. A labaran wasanni, Najeriya ta gaza shiga wasan ƙarshe a tseren mita 100 a gasar ƙasashen renon Ingila da ke gudana. A madadin waɗanda suka taya ni kawo muku labarin, sai ni Abdulmajid Badamasi Anka ke cewa mu haɗu a wani lokaci.